Duk namijin da ya aure ni sai ya sake.
Kuma ni ban ga ma wani abun kuka a ciki ba. Dan kawai auren ki ya mutu sai ka ci wani kika rasa?
Ya ba zan damu ba, ya ba zan damu ba, ni kowa in ya aure ni.
Ki haƙuri. Ki shiru mana. Ba dan Allah. Ki tsaya ki ji. Ki shiru kin ga Allah da ya baki wa'annan kika aure shi su shi zai baki wani. Allah ya baki wanda ya fi shi. Kin ji ki in kika yi addu'a Allah zai baki wanda ya fi su ma komai da komai. Allah ya baki wanda ya fi. Kin ji?
Kin ga kaman wasa malam ya sa aka kira ni. Ina zuwa kuma sai yake min bayanin duka abin da yake.
Me ya ce ma?
Cewa ya zo in nemi auren ki.
Kai? To wane irin neman amincewa bayan ka san ba ni da wanda nake so kai nake so.
To ai kin san da yake su mutane ne masu hango shekara 100 nan gaba. Suna tunanin cewar idan ba mu makala dangantakar muna son juna ba suka haɗa ba san me zai faru nan gaba ko?
To ai ni ina son ka kuma zan aure ka.
Ai shi kenan dama abin da suke so kenan mu so juna. Sai su kuma su yi kawai.
Ta.
Yanzu kina sona?
Eh. To.
Asabe, kina da labarin Marka ta fito daga gidan mijinta?
Ke da Allah.
Ta fito auren ta na 12 kenan. To ke Asabe ke Marka ina ruwanku? Eh? Ku samu ku yi mana auren ku sai kuna gulmanta a bakin kogi? Ni ba na son haka.
Ai gwanda ita ta yi ta shiga kuma kowa iya allon shi ya wanke. Gwanda ita ta kwatanta shiga gidan mijin amma ku ko daga cikin gidan ba ku taɓa yi ba. Munafurcin banza kawai. Tashi mu tafi. Sai kun zo. Ku ku yi auren mana. A'a. To.
Su Junaid manya.
Sibinti ‘yan matan gari.
Ya garin dai.
Lafiya kalau. Ya ranan nan a dandali.
Kai wallahi dandali ta yi daɗi.
To ina zuwa ne? To bari in je aika.
To shi kenan sai mun haɗu.
Salamu alaikum. Baba Junaidu. Wani irin tunani kake yi haka ne? Eh? Ina ta sallama, ina ta sallama har sau uku ka kasa amsa min. Eh? Me ke damun ka ne? Eh?
Wallahi ba komai kawai ina ɗan hutawa ne.
Haha, kana da damuwa. Ni na san me ke damun ka. Yawwa, na san soyayyar da yake damun ka a cikin zuciyarka. Yawwa.
Ba wani abu da yake damu.
Ni na san me ke damun ka. Soyayyar Binti ne yake damun ka. Ya kamata ka nuna hazaƙarka, ka fito fili ka gaya mata kana son ka daina kwana-kwana kana ɓoye mata. Ka fito ka gaya mata me ke damun ka a zuciyarka. Yawwa.
Hakan za a yi.
Ka san menene? Su tashi mu je zan nuna ma wani abu abun mamaki. Ka tashi mu je in nuna ma.
Aha, sarauniyar raina aka yi masoyiya ta ya kike? Hutu. In wani kyau da kike ƙara. Kunya kike ji? Ni ba kin ban kunya wallahi tallahi. Ni ma ya ɗan ci kunya kaɗan.
Zan me babban zuwa na wajen nan? Ba ki sani ba, wannan matsoracin ne na ɗan iya ɗan gyara ba cika zuwa dinga shiga tsakiya. Wani ne na leƙe, ka ba a hankali za ka samu abin nan. Kin san je ki kawo mana ruwan sanyi mu ɗan sha. Takawar ki lafiya sarauniya.
Ke je nawa. Ashe ba a dawa kake tsiya ba.
A'a. Ka gani? Bari in gaya ma wani abu ɗaya. Ka ga mace da kake ganin mace, mace ko ba komai ba ne in ka san yadda za ka bi da ita. Ka ga yadda kake zuwa jeji kake fasa abubuwa, kake abubuwan da ga dama suke ganin ka a jeji suke guduwa, to in ka zo nuna wa mace nan da nan za ka kama zuciyarta.
Lalle yau za a soya a dandali.
Yau ba Allah Yanzu ka dinga bi na duk gunda zan je, nan gurin kar ka taba nuna tsoro, ka nuna kai jarumi yanda kake nuna a cikin jeji.
Bar ta karuwa.
To in ka zo gurin mace.
Hindatu. Kai, na ji daɗin wannan al'amarin, wannan soyayyar naku har ta yi ƙarfi haka. Har yau da a sa miki lalle.
Shi yasa ki ga yau ko itacen ba zan yi ba don na huta.
Hindatu, ke yanzu aure zaki. Ba kya gudun wulakancin da ya faru da ni ya faru a kanki? Musamman ma gidana na ƙarshe da na bari, gidan Godi. Ba kya ganin irin cin mutuncin da ya min ranar da
Marka, ba wai dan ina son Jarum ba ne zan yabe shi, saboda kowa ya riga ya san halin jarumai masu kyau a cikin garin nan.
Ai ke ki gode Allah ko kin yi dacen miji.
Allah ko, shi yasa nake so a kai ni.
Bintu, kin yi gaskiya. Tabbas Jarmo mutumin kirki ne, kowa ya shaida a wannan karkara. Wannan dalilin shi yasa nake sha'awar in zama matar shi. Amma ba komai, ki fara zuwa. In ya so, ni na biyo ki daga baya. Bara in tashi. Ni ma in har hada abin nan. Ni ma har hada yamma na yi. Na san kuma gashi za a je ba.
Haladu. Junaidu.
Yaya?
Lafiya na ganku a ƙofar gidanmu?
Wallahi lafiya ƙalau. Kin san me yake tafi da mu? Wani albishir na ka miki na soyayya.
Soyayya?
Eh, soyayya. Amma kin san me nake so? Ya kake tsorace tsorace ne? Ko a dawa kai ka manta, ko ka manta abin da na gaya ma ɗazu? Kar ka taɓa jin tsoron mace, ba komai bace. Kai namiji ne, ba a san namiji da tsoron mace ba. Yawwa, ko kai fa, yawwa. Ayyo Allah. Allah ya sauke.
Bintu, na zo miki da saƙo ne. A Bintu, gaskiyar magana shine tsakanina da Allah, na daɗe ina son ki, kuma ina son aure ki, amma ban sani ba ko za ki amince.
Na amince, mu haɗu a dandali.
Komai zai zamo ya kyautu. Zama akwai riko na amana kullum sai ku zamshana. Zanje dandali in yi hoto, kowa ya kuzo mu kusanto. Iye gani na ɗau tullo, zanje dandali in yi hoto. Mu ma za mu biki da gango, mu je dandali mu kusanto. Buga mana gangar ƙauna ne ko in kaɗa mu kushinto. Shinto na kiɗan ƴan mata, dole za a yi sambata. Iye laluwaye a rai, iye walwalin waliyato. Zama da maɗaukin kan wafaran ka yake saka ɗaci. Iye laluwaye lale, iye gani na ɗau shinto. Zanje dandali in yi hoto, kowa ya kuzo mu kusanto. Zanje dandali in yi hoto, kowa ya kuzo mu kusanto. Mata ba bakin kyakkyawa ko da ba a ce ya zauto. Wannan maganar ki hakika hakan take ko da to. Jiki da jini a hakika kusanci sai ya inganto. In babu jini a jikinka ba kai babu samun hoto. Yaya ne aka ya za a yi kawai zama ya kyautu. Na samu miji kyakkyawa kalar sa kalar ɗan hutu. Zanje dandali in yi hoto, kowa ya kuzo mu kusanto. Lale lale yo, ya raba tulga ta za ta bakin rafi. Na taka kaya na rasa yadda zan yi in bakin rafi. Wayo ne batuli ina ma a ce da masoyi. In ya je ya zo shi da sauri, batuli shi ta shiga kunci. Ta taka kaya mai tsini. Wayo da wayo Allah. Ina dan fulani ina filla batuli ka ta koka. Zanje dandali in yi hoto, kowa ya kuzo mu kusanto. Lale iye gani na ɗau shinto. Zanje dandali in yi hoto, kowa ya kuzo mu kusanto. Zanje dandali in yi hoto, kowa ya kuzo mu kusanto.
Malam. Kuma gashi zaka fita, gashi har yanzu ba a samu komai muka dora a cikin gidan nan ba komai har yanzu, gashi lokaci yana ta ƙuriya ba abinci.
Wa yanzu so nake in dan fita in dan rero mana abin da za mu sa a baki.
To shikenan, Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Allah ya mana mai kyau, a dawo lafiya. Sai ka dawo.
To, sani da aiki. Ya an kai. Sani da aiki. Lafiya. Na fita gidan nan na bakki cikin murna da kwanciyar hankali har kina a dawo lafiya, kuma na dawo na gani ki dukkin daure min fuska.
Kaga ba batun haka ba ne Jarmai. Ni na gaji. Yawa na gaji, ni ba baiwa bace a cikin gidan nan, ba kuma ku yanga ka kawo ta dinga maka girki ba. Da zaka kullun ka dinga kawo masara sai na surfa na bushe tukunna na daka na tankaɗe na ɗaura abinci, na gaji. Yawa saboda haka ina buƙatar sauyin abinci a cikin gidan nan.
Da gaske. Amma dai bayan fita ta ba wadda ta shigo?
Ba wanda ya zo. Kawai ni dai ina buƙatar in samu abinci mara abin nan mai dahuwa da wuri. Na gaji da cin gero da masara kullum ina caccakan sa kaman kaza, domin ni ba kaza ba ne. Na gaya maka kenan.
To ai na ɗauka za ki kwaɗa.
Kwaɗa maka me kamun?
To da mamaki wani ya shigo gidan. Junaidu.
Ya aka yi ne?
Abin da ya sa na zauna da kai akan wannan al'amari. A cikin wannan karkara tamu babu wanda ya noma abin da na cire daga cikin gona ta bana.
Wannan gaskiya ne.
Kai kuma kai ne abin alfahari a cikin garin nan da ka kamo dabbar da tun da ake farauta ba a taɓa farauta irin wannan ba.
Gaskiya ne.
Haka ka zama jarumi.
Ya za a ce kuma jarumai za su zo cikin gidan su zama kuma suna cikin wani yanayi?
Menene ya kawo irin wannan maganganu naka haka?
Wato matata ce ba ta da godiyar Allah, ko kuma suna ta daina yi, ni ba sani ba.
Kada Hindatu.
Hindatu mana. Wai ba za ta ci abin da na noma ba, ita ta gaji da sassaƙi da rairaya. Sai dai in kawo mata kayan zamani ta ci.
Malam Jarmi kenan wannan. To ai abu ne mai sauƙi. Banda abinka ba sai ka siyo mata kayan abinci ba wanda yake da sauƙin dahuwa kamar su irin shinkafa, doya da sauransu.
Amma Jarmi a ce
Da ka taka ji, ka kwashi ka ɗibi masarar ka siyar, sai ka siyo mata doya da masa, ba shi kenan ba dai, sai a zauna lafiya a cikin gidanka. Kaga ai duk wani tashin hankali da wani abu ba za ka ƙara samu a cikin gidanka ba.
To kai ma ka zo da shawara, amma da baka ce fa in sayar ne in siyo ba, ba ta sabuwa. Dan ni ba wani abu da zan siyo, sai dai in je in kai kasuwa in aka karɓi wancan a ɗan
Kuɗin dashin ka ba.
Ya yi tsami ne?
A'a, ɗauki ki sha, in ya ishe ki sai in sha shaura.
A'a, ka sha sai ka rage min.
A'a, ɗauki ki sha, in ya ishe ki sai in sha shaura. Kuma kin ga ko da wasa, ko da wasa kada ki fushi da wannan jarrabawa na rashin abinci a gidan nan. Iko ne daga Allah. Ba abin da ya kamace mu sai dai mu mishi godiya.
Tunda Allah ya halicce mu a cikin wannan yanayi, ban taɓa baƙin ciki da halin da muke ciki ba, saboda na san jarabawa ce ta Ubangiji. Kuma ina mai alfaharin cewa mijina mai zuwa ne ya nemo min na kansa, halal ɗinsa ya kawo min in ci koyaya ike. Ai alhamdulillah. Kuma Allah kuma muke fatan ya fidda mu daga cikin wannan kunci.
Allah ya miki albarka. Kuma mun gode wa Allah da yi mu a cikin wannan baiwa, domin baiwa ne daga Allah.
Alhamdulillah.
Na shawo ta.
Ai lallai. Ka gani yanzu ba abin da zan ci. Sai dai na ce na gode saboda ka sama min sauƙi.
Alhamdulillah.
Saboda yanzu duk ko ina a jikina ya daina ciwo.
Ko? Allah.
Haba. Ai shinkafar nan ta fi sauƙi, yau farin ciki na ya cika.
Gaɓoɓin duk sun saki.
A'a. Kullum a ce sai ka yi surfe tukunna ka tankaɗe tukunna ka ci.
To ai da mun ina haƙƙin ne da dukkan wani namiji da ya faranta matarsa.
To ai ko kai yanzu ka ji daɗi tunda dai
Inda na ba shi hakan kan na ji daɗi. Kuma ga abincin ya yi fa'ida. Kin ma fi iya sarrafa shinkafan ma kin fi iya.
Ka ga tsaya an kama ruwa. Shinkafa ba kamar tuwo ba ne tana wucewa su wannan shaƙe mutum take barin kama ruwa.
Amma ta sanu. Wato, ka san ta ce ita ba ta cin hatsi. Ka san bana amfanin da na samu na kan ɗan fuffudda ɗan ba mutane.
Gaskiya ne.
To gidan surukai na ba a kai ba. Gidan su Hindatu nake so da kanka gobe ka je ka kai musu wannan al'amari.
Gaskiya ne.
A ɗan samu amfani su ma a kai musu sa albarka.
To ya cikin gidan naka ya Hindatu?
Ai shawarar da ka bani ita ne amfani da ita.
Ka ce abubuwa dai sun yi kyau kenan.
Eh, da ka bani shawara sai na je sai na ce to waɗanda nake saidawa amfani a birni. Sai na ce to su taimaka ko da mudu 10 na shinkafa su bani in zo in zuba mata.
To yanzu ya za a yi?
Ai amfanin gona aiken da yana yasa nake son a ɗan san musu su ma su samu su ce ale mana albarka.
Ka ce gona ta yi kyau.
To kai baka har taro fa ake son a shirya ta cewar wa ya fi amfanin gona kuma wa ya kamo bauna bana. Kai ne
Allah.
Ai ina gaya ma in aka tashi biki.
As as.
Salamu alaikum.
Alaikum
salamu alaikum.
Baba.
Na'am.
Sannu zuwa.
Yawwa.
Lafiya ko daga kafan ki jini haka?
Wallahi bari ina sauri in zo.
Zauna.
Wallahi Allah.
Baba lafiya?
Wallahi in gaya miki ina sauri in zo in yi godiya akan abun arzikin da aka yi mana. Kawai na rabga kafa da dutse. Kin gaji ashe ya fashe har ya yi jini ma wallahi.
Wani irin abun arziki haka?
To. Ai to saka a can. Wai da gaske kake yi ne ni Junaidu?
To. Ai ba magana wasa a abinci kamar masara ina.
Dan Allah da gaske kake aka ce ka kawo mana masarar nan?
Wallahi kuwa Jarmi ne ce in kawo, shi ma zai zo da kansa.
Allah sarki, kai wannan abin daɗi da yawa ake. Ikon Allah kai madalla. To ka ce mun gode. A ce an gode, na gode, madalla, zan je kuma in yi godiya da kaina.
Bari koma saboda ina son fita dawa.
To shikenan. To kin dai ji abin da Jarmi ya mana. Allah kuma ya saka da alheri. Allah ya ƙara buɗi. Dama na zo ne in sa ina sauri ko zan same shi a gida in yi godiya. To tunda har ya fita, in ya dawo da Allah ki taya ne masa godiya. Zan tafi in je in dan gyaggyara dan na bar gidan ba kwakar dabbobi sai mun ta'adi. To sai an jima ko?
To a gaida ka.
Yawwa.
Iyayena su ne suka zama kaji, su dinga caccakan tsaba. To wallahi tallahi an daina samun kwanciyar hankali a cikin gidan nan.
Salamu alaikum. A'a. Yau fate aka sha? Sallama nake miki amma ki amsa min ma abu ya gagara.
Ba a koya min a gidanmu ba, ban koya ba, kuma za ka koya min a gidanka bismillah.
Me ya kawo wannan magana kuma?
Ka ga Jarmai, na gaji. Wato da na ce maka bana cin masara shine ka je ka tattara ka ɗauka ka kawai iyayena. Iyayena sun zamo kaji kenan a wajenka. Har sanadiyan haka ne baba na tana towa ta yi tuntuɓe a hanya ta fasa kafanta.
To ni ma yanzu kenan zub jinin zaki.
Ba zubar maka zan yi ba, amma wallahi tallahi na rantse jinin da ta zubar da shi a hanya sai kaga sakamakon shi a cikin gidan nan, dan sai na ɗauki fansa a
To in ga ina baki shawara ki daina faɗa min magana da kike so, ki ringa lallaba ni fa. Saboda ni ne zaki wa biyayya ki shiga aljanna, kar ki je ki sha wahala a duniya ki sha wahala a lahira, na gaya miki gaskiya.
Eh, ai inda aka ce aljannan ka na kafa na, ai ba a ce ka ban masara yana kafan ka, ai ba a ce ka ban masara ba.
Amma ba abin da nake da shi zan baki ba. To aljannan ki na ƙarƙashin kafata, ki yi haƙuri ki daga ki fita, wallahi ba ruwana.
Wallahi tallahi ai
Sai ka shirya miya.
Alhamdulillah.
Malam kenan. Sai loma yake ta zubawa.
Ai ina gaya miki rabon da mu samu ni'ima kamar wannan a wannan gida mun daɗe.
Sosai ma.
Shi yasa nake gaya miki fushi ba naki ba ne, lokacin da Allah zai yi ikonsa duk sai mu manta da cewa mun shiga wani kunci.
To yanzu dai abin da nake so da kai. Ka gani na je in yi godiya ban same shi ba. Yanzu kai ma kai ƙoƙari ka je ka same shi kai masa godiya. Don wannan abun a gode masa ne.
Me kike batun ma kike yi? Ai muna idar da sallah asuba zan yi gidan shi.
Ayo kuma ka a ce kai ya ce a masa asubanci mana.
Alheri ne fa.
Gaskiya kuma. To dai santi dai.
Wallahi yanzu kawo mun ruwa, ba maganar santi nake ba. Kawo mun ruwa kawai dan gwada.
To bari a tashi maka ruwa ko?
To madalla. Jarmi, na gode fa. Na zo godiya ne Jarmi. Irin wannan abin alheri haka.
Ai da ka bari sai ni in zo in gode maka ai.
Wato tun da ka aika min masarar nan gidana sai walwala, kowa ya ci ya sha ya koshi.
Ai abu ne da ya zama dole, aka ɗau da aka baka me ba za ka bada ba.
To na gode. Sai walwala kawai ake.
Babu komai.
Na gode.
Kuma kai ƙoƙari da Allah irin wannan in ta kama a ce ni in zo in yi godiya.
Ha ba komai.
Goma.
A to shikenan madalla. Na gode.
Aka ya ba komai.
Na gode Jarmi.
Ai banda ma al'amarin ya ci tira.
Wallahi.
Ai da an zuba ka dai.
Bayan babata ta zama kaza, babana ya zama zakara kenan. To lalle abin na Jarmai yana so ya wuce gona da iri. Dole na dakatar da shi, na tsaye da shi.
Saboda abin kare wuce gona da iri. Ke Marka, ba na son wulakanci. Kin ga, ni fa ba na kira ki na gaya miki ba ne ki sa na gaba kina min dariya. Eh, kin mai da ni mahaukaciya kenan da zaki ta sani a gaba kina min dariya.
Dole in yi dariya.
Oh, to yanzu na gano ki. Dama kina tawargan jammai kenan ke ma?
Ba kawalliyar roman jaba ba wai ina ba gidan jalmi ba ne, wannan abin ne abin dariya. Wato ke ba za ki ci masara ba. Ke ba za ki ci masara ba saboda ke ba kaza ba ce. Saboda kuma ga zakaru ko zakaru zan ce ko me, ga kaza ga zakara. Ya ɗauka ya kai musu. Su kuma sun kwaso jiki sun zo godiya.
Dan Allah dan Annabi ki daina wannan dariyan. Wallahi tallahi har cikin zuciya na jin dariyan da nake. Ki bar dariyan nan haka. Ni shawara nake nema, menene ya kamata mu yi dan Allah dan Annabi.
To Allah ya baki haƙuri. Ai wannan ba shawara zan baki ba, shawarwari. Dan wannan ya fi shawara guda ɗaya. Saboda duk mijin da ya miki wannan abin ɗaya ne tamkar dubu. Kin koga ke sai ki mishi ɗaya tamkar malali gashin tunkiya tukun ki huce. Abin da zaki ɗaya daga cikin shawarar da zan baki, abu ɗaya da zaki fara yi, kada ki kuskura ya ƙara ganin haƙorinki, kar ki kuskura ki ƙara sakan mishi fuska. Hindatu, idan ko baki daina sakan mishi fuska ba, yanzu dai ba masara ka ba, gobe dawa zai kawo.
Yanzu shikenan kina nufin na daina dariya kenan a cikin gidan nan?
Ki ga me zai faru. Dawa zai kawo miki gobe, dawa zai kawo miki. Ni shawara na baki a matsayin ki na ƙawata. Idan kin ɗauka ya miki amfani, idan baki ɗauka ba oho. In kin na ga in na ƙara dawa na ga shawara kin ɗauka yi amfani sai in ƙara miki wani. Idan na ga kuma bai amfani ba sai in rabu da ke ta faman cin masara. Kin ga tafiya.
Ki gaida babu.
Za ta ji. Baba za ta ji. Wannan wani irin yanayi ne ya zo min da kamanninka. Na san wannan ba komai ba ne face ni Marka ina kewarka. Kuma duk inda aka samu kewa, so yakan bayyana. To zan san duk yanda zan yi, ni Marka in kori Hindatu domin in samu gurin zama.
Wallahi rashin mutunci da rashin kunya sun haɗu duk sun jagule. Ai kin riga kin sani, me baki sani ba, kin san halina, ba ni wasa da kiyo. Duk lokacin da aka ce lokacin cin abinci ne, na fi kowa gudun da gida in ci abinci.
Sai a duba, a yi bincike a kalla. Aka kalla da ni da kai sai a gane wane ne babban mara kunya tsakani na
La ila ta zage ni. Astaghfirullah. Ni ne kuma abin ya zo kaina?
To ai kaza bata taba yawon nemo wa zakara abinci ba. Sai dai su shiga gona tare da ita da shi su caccaka da tsinin bakin su su samu.
Eh, na ga alama ko na caccako. Wato rashin mutuncin ya kai ga haka? To ban ga laifin ki ba tunda kina tare da gaggan shedanu wanda suke son su ga sun shiga tsakanina da ke. Ba komai. Mun rabu ko? To ba komai. Ni na san matakin da zan ɗauka. Yanzu kenan gidan Malam Dauda zan je, ai ya ci abincinsa yanzu. Ina zan samu ɗan ci ba. Bari in je gun su Sammani. Ni zan ka abin nan.
Baba, ai da ba sai ka zo da kanka ba. Wannan magana da sai ka aiko ai in zo baba, amma da kanka.
Ai ba komai. Wato abin da ya kawo ni wajenka, kaga dai wannan ɗan uwa naka yayi aure sosai, wanda kuma tare da shi kuke tun kuna ƙanana, ko ba haka ba? Mutane ma in ba an bambanta tsakaninku ba, ba za su iya sanin wane ne wane ne ba. To kai ne kake jira?
Wallahi baba, wadda nake so idan na ganta sai in ta jin tsoro. Wallahi abin da ya sa kenan.
Yaro dai yaro ne. Ai wato abin da za ka yi, idan ka samu wacce take son ka, sai ka je ka same ta ku daidaita.
Idan kun daidaita al'amura tsakaninku, sannan daga ƙarshe kuma mu manya sai mu shigo. Haka ake yi. Ka ji ko?
Zan je in same
To yawwa, abin da ya fi kenan.
Insha Allah.
Yawwa.
Na gode wa.
To ba damuwa, ba damuwa. To ni zan koma.
Sai inda manya. Ai ni hakan da kika yi, kin mun daidai, abin da ya kamace shi kenan. Kin mun daidai. Dan yanzu ni na lura ma ko kin ma wuce tunanina. Karatun da nake so in kara miki ma kin riga kin koya da kai.
To ai karatun allo baya taɓa tabbatuwa sai da bita. Tunda na iya nan sai ki juya bayan allon ki sake mun bita.
Iye, gaskiya haka za a yi. Zo ki ji me zai.
Allah?
Allah.
Don Allah.
Wallahi haka za a yi. Ki tsaya sai ya ki ga me zai faru.
Allah
Wallahi haka za a yi.
Allah na. La ila wallahi baki da dama. Cabi jan.
Ai da
Yanzu hakan za a yi wai kike nufi? Shikenan to, hakan za a yi.
Bara in je.
To,
Na ji samu in je nan na sayo sai na ebo ruwa. Ruwan gidan ya ƙare.
Eh, shi yasa ai aka ce ayi auren saboda ni yanzu kin ga ba ruwa na da wani ɗibo ruwa.
Ni za ki gaya wa haka?
To menene hajiya?
Ai ina ɗaya daga cikin masu gyara auren.
Astagfirullah.
Kina ku so ki gama da duniya lafiya?
To na yaushe kuma? Gama da duniya lafiya ai na riga na gama da ita lafiya tunda na rabu da uwa da uba lafiya.
To amma ai yanzu ba a ƙarƙashin iyayen kike ba. Aljannan kina ƙarƙashin kafata. Ai duk wanda ta yi mijinta haka sai a ce kenan tana neman aljanna. Wannan wani irin tashin hankali ne wannan.
In aljannan tana kafanka ne ka take kan na shiga.
Ai eh, da gaske aljanninki masu ƙarfi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, duniya ta mun daɗi ke da. Wallahi hakka tsorata ni. Su Janaidu kenan manya. Kwana biyu ba a ganin ka kwata-kwata, ko an je dandalin wasa ba a ganin ka. Ba ka shiga cikin gari. Ko kana dawa ne? Na san ka shige dawa kana can kana farauta hana ka shigowa cikin gari.
Ki dalla dakata. Ke irin ki hanya ya haɗa aka haɗa da ke ma kamata ya mutum ya canja hanya ai.
Wa'annan wani irin baƙaƙen kalamai ne haka? Kaman jifa aka.
Wato kin kashe aurenki shine kika biyo kike binta gida ki kashe aurenta ko? To bari in gaya miki, ki daina zuwa gidanmu. Tun sauƙi kenan, in kuma kin ki to.
To ai bara ka zan gaya maka. Ko ban biyo ta gidan naku ba, wallahi ko ban biyo Hindatu gidanku ba, ita sai ta biyo namu gidan. Tabbas sai ta zo ni ma na a gidanmu saboda huɗuban da na riga na mata ya riga ya yi tsiro a cikin zuciyanta. Saboda haka sai ta neme ni ba sai na zo gidan naku ba.
Ke Marka! Wallahi tallahi kin ci darajar ke mace ne.
In ba haka ba, wallahi tallahi ka zan ɗau bindigan nan in fasa kanki, kuma ba abin da zai faru.
Haka ka ce?
Haka na ce.
Haka ka ce?
Eh.
To mu gwada.
Kin kashe aure 12, kin zo gida kina neman kashe.
Junaidu. Junaidu. Kai Junaidu. Junaidu ya ishe ka haka. Abin da kake yi ya ishe ka haka. Abin ya wuce kaina, ya koma ka dinga tara kawayena a wayo. Ashe dama idan muna magana leka mu kake, kana jin abin da muke faɗa, kake fita kake faɗa wa duniya. To ya ishe ka haka.
Hindatu, abin ya fara fin ƙarfin mijinki, ya fara zuwa kanmu. Eh lallai. Na ga halama wannan ƙawa ta fara finki hankali da tunani.
Eh, dole ka ce tafi ni hankali. Ai hankalin ta gani shi yasa ta zo ta gaya min abin da kake yi. In ba ta da hankalin ai ba za ta zo ta gaya mun ba. Junaidu ya ishe ka haka. Wannan shine na farko, idan baka daina ba wallahi tallahi zan maka abin da har ka mutu ba za ka manta da ni ba.
Ke Hindatu! Da Junaidu kike magana dan talla ikon Allah, ba da jarmi mijinki ba. Ki ba a hankali.
Kai Junaidu, ka kiyaye wannan tsawon da kamun ba shi zai razana ni ba, ballanta na bindigan da take hannunka ko hulan sakin da yake kanka.
Kin ci daraja aure, kuma ke matar dan uwana ne, kuma ke ma yar uwata ne. Amma an ban da haka wallahi da sai na yi ƙasa ƙasa da ke a nan.
Ni dai na gaya maka wannan shine na farko na ƙarshe, idan ka sake yi zaka gane.
Haka kike ce?
Hindatu, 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 abinda zan gaya miki Hindatu, ba ki da kirki ko Hindatu? Rashin mutuncin ya tashi da kaina koma cikin gida. Kin san fa wannan yaron dan uwana ne fa, ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, amma a ce ni din ba za ki kare a kaina ba Hindatu. Okay to wato yar jefa ma kike yi, ina miki magana kina shi ne ta ƙara jefawa? To bari in gaya miki da rashin mutuncin ya ishe naka. Dan dai malam darajarsa ba zan iya rabuwa da ke ba Hindatu. Ina furta saki na tozarta malam. Yana ganin mutunci ta kuma jefa. Yawwa, ka ƙara soke.
Jarmi, Jarmi, gaskiya ban ji daɗi ba. Ni fa ban ce maka dan na faɗa ma magana kawai ka je ka samu matarka ka ta buɗe mata wuta ba. Ni ban saka ba.
To ai baka sani ba. Su mata babu abin da ya kai su daɗin zama, amma kuma makircinsu yana da yawa.
To
Ni ban faɗa mata domin ta ɓata da kai ba, ‘yar uwarka ce, tunda matata ‘yar uwarka ce. Na faɗa mata ne domin ta guji gaba.
Ka san wani abu? Ina son in gaya maka gaskiya tsakaninka da Allah. Kai ɗan uwana ne, ba zan cutar da kai ba. Ƙawarta Marka ita ce take haddasa duk wannan fitintunu. Abu ɗaya da za mu yi shine mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi ƙawarta ta. Wallahi in gidana ta shigo, haka zan yi kwanto, haka zan sa.
Tsaya mana fa, ba dabba ba ce fa, ita mutum ce fa, ba bai ka kawo magana harbi ba, a daji kake ba. Abin da nake so da kai, a dai jawo Marka kunne ta shi daina shigan man gida, tunda kai kana tunanin take son ta watsan gida.
Wato kawai in za ka ja mata kunne, amma kawai kai na faɗa ma magana akan matarka, akan ga mai ziga ga wadda na ji magana, kai kuma kawai ka tashi ka je ka samu matarka ka ni gaskiya ban ji daɗi ba.
To ai na faɗa mare, ai ka san mata ba a raba ta da ɗan labarai, dole a ba su labarai.
Ai dama wallahi gidanku za yi.
Haba, Allah kuwa. Ni ko kin ga gidan sayin da ta zan je, zo mu tafi.
Kin ga gaskiya ina so in baki shawari, bai kamata kina zuwa gidan Hindatu kina zuga ta ta bar gidan mijinta ba saboda kina son mijinta fa. Ki tuna ba ki sani fa auren ki 12 a ƙauyen nan, kowa ya ringa magana, kowa ya ringa magana, auren ki 12, auren ki 12 yana da kyau. Ni fa gaskiya na gaya miki gaskiya ki daina zuga ta. Gaskiya idan kuma kina son mijinta ne to sai ki gaya mana mu sani.
Munafuka. Na so shi din. Na so shi din sai me? Wannan fa duniya ce, ke ma in kina son shi ki zo mu zauna, dukan mu uku sai mu haɗu mu yi auren nan. Duk mu zauna da shi, ai shi iya ruwa fidda ka. Yawwa ne. Za ki zo kina wani gaya min gutsuri tsome? Duk
Ai ni kin ga ba zan iya aure 12 irin naki ba. Kin ga ba zan iya ba.
Na yi aure kuma 12. Ke aka aura? Ina da farin jinin da zan auri 12 ne, ke ɗaya ya aure ki ma, munafuka. Kuma waɗanda na aura 12 na fito, ai dukansu ba su ma kamace ni ba. Duk na fi su. Auren kaddara ne yanzu ko na riga na ga wanda ya dace da ni kuma mijin Hindatu ne. Dai tana ƙawata shikenan ba zan so abin da nake so ba.
Tunda kika ki gaskiya ko shikenan, ni dai na gaya miki saboda kin ga daga kin gaskiya sai bata.
Wallahi in kika ƙara gaya min sai na daina kula ki.
To ki daina kula ni mana, in kin daina kula ni sai me?
Kuma in kika ƙara gaya min gaskiya sai na daina kula ki.
Za mu dai haɗu a dandali.
Ba na son gaskiyar munafuka. Kika ƙara gaya min sai na daina kula ki.
In dai saboda cin mutuncin da Jarmai da Junaidu suka miki ne, ki shikenan sai ki ce kin daina zuwa gidan nan. To idan kin daina zuwa gidan nan, wa zai dinga mun bita?
To idan ma ban zo ba gidan nan, ai sai ki bi ni gidan mu. In kika zo sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni ina gudun abun magana. Kin san abun magana bai ma yan karkaran nan kaɗan. Gashi nan dai in na zo gashi shawarar da nake baki na arziki ne yadda zaki ji daɗi, amma ba a gane sai a dinga bin mummunar fassara.
To amma dai dan Allah dan Annabi wannan wanda muka fara mu ƙarasa shi a cikin gidan nan tukunna.
Shikenan. Zan zauna zan yi tunani in na koma sai in san ta inda za mu kullo kulle-kullen da za mu yi, in san da me da me za mu kullo mu gama cimma burin. To ai ke ma ne, ai ya kamata ki majar mun magana. Ai mijinki ne. Ta za a yi wulaƙanta?
A'a, ƙawata, kwantar da hankalinki. Menene zai dawo ya same ni? Ba dai ke ya taɓa ba? Ai zai dawo ya same ni cikin gidan. Ki kwantar da hankalinki. Ya zama bitan da kika mun ya zama na banza kenan.
Salamu alaikum.
Marka?
Na'am.
Daga ina ake haka? Hanya ta biyo ki?
Wallahi abinci na ce bara in kawo maka.
Abinci? To ni Marka na ce ina buƙatar abinci ne?
Ai ba sai ka ce kana buƙata ba, duk wanda aka gani a gona an san yana buƙatar abinci.
Haka ne, amma ni bana jin yunwa. Na riga na ƙoshi na fito gida.
To ai na zo ne in fahimtar da kai. Na san duk abin da yake faruwa a gidanka, tunda dai na ma yadda zaka gane ka kasa ganewa. Na san me yake faruwa a gidanka. Matarka Hindatu, na san duk abin da take maka. Na san musgunawan da take maka. Na san cikin kuncin da take saka. Shi yasa na ce bara ni in zo in ɗebe maka kewa.